Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan ranar ta yau Litinin 22 ga watan Mayu shekara ta 2023.
Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Sarfilu da kanun labarai.
To Murtala, shugaban Amurka Joe Biden ya sanar da dala miliyan 375 a matsayin ƙarin tallafi ga ƙasar Ukraine. Jiya Lahadi dakarun sa kai na Sudan RSF sun yi alkawarin bin sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta ta ɗan gajeren lokaci da sojojin Sudan. Haka kuma za a ji cewa Iran ta faɗi jiya Lahadi cewa wani harin 'yan ta'adda ya kashe jami'an tsaro aƙalla shida a kusa da kan iyakarta da Pakistan.
To a cikin shirin namu bayan labaran duniya za ku ji cewa hukumomi a jihar Taraba da ke arewa maso gabashin Najeriya sun kafa dokar hana fita a karamar hukumar mulkin Takum sakamakon wani rikici da ya barke tsakanin wasu kabilu, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane akalla huɗu tare da jikkata wasu da dama.
Bangaren mu na 'yan sanda mun samu tabbacin rasuwan rayuka huɗu, wadda guda biyu daga cikinsu an tabbatar su Hausawa ne, guda biyu kuma ana bincike ka san ko su wane ne.
A ci gaba da rahotannin da muke kawo muku dangane da shirye-shiryen rantsar da sabuwar gwamnati a Najeriya, yau za mu karkata ne kan sha'anin yaƙi da tsaro na gwamnatin shugaba, yaƙi da wato ƙalubalen tsaro na gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Haka kuma muna ɗauke da shirin Ciki da Gaskiya wanda Sarfilu Hashim zai gabatar ya kuma shirya zai gabatar, amma kafin nan bari mu fara da labaran duniya tukunna.
Jama'a salamu alaikum, ga labaran duniya. Jiya Lahadi kwamitin binciken Rasha ya sanar a gaban alkali da mai shigar da kara na kotun hukunta manyan laifuka ta duniya, wadda ta bayar da sammacin aikata laifukan yaƙi kan shugaban Rasha Vladimir Putin da kuma jami'ar Rasha Maria Belova a watan Maris, kan batun ta sakiyar ƙananan yara 'yan Ukraine zuwa Rasha ba bisa ƙa'ida ba. Shugaban Amurka Joe Biden ya sanar da dala miliyan 375 a matsayin ƙarin tallafi ga Ukraine. Wani ƙunshi da ya da ƙarin bindigogi da makamai da kuma motocin silke don ƙarfafa dama a fagen fama a Ukraine, a cewar shi. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya bar taron manyan ƙasashen duniya na G7 a Japan tare da tabbatar da cewa ƙawayen Kyiv za su gana kan yaƙin. Jiya Lahadi dakarun sa kai na Sudan RSF sun yi alkawarin cewa za su bi sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta ta ɗan gajeren lokaci da sojojin Sudan. Muna tabbatar da cikakken ƙudurinmu na tsagaita wuta domin sauƙaƙa a kayan agaji da buɗe ƙofa ga fararen hula da samar da duk wani abu da zai sauƙaƙa wa al'ummarmu raɗaɗin da suke ciki, in ji ƙungiyar cikin wata sanarwa da ta fitar. Ta ci gaba da cewa a yau mun ƙara dagewa da azama don murƙushe wannan muguwar ɗabi'a da ke tafiyar da al'ummarmu bisa zalunci, a cewar sanarwar. Sojojin da ƙungiyar RSF sun rattaba hannu kan yarjejeniyar tsagaita wuta na mako guda a ranar Asabar bayan tattauna a birnin Jidda na ƙasar Saudiya. Dakatar da faɗin na shirin fara aiki da yammacin yau Litinin tare da tsarin sa ido irin na ƙasashen waje. Iran ta faɗi jiya Lahadi cewa wani harin 'yan ta'adda ya kashe jami'an tsaro aƙalla shida a kusa da ɗan kan iyakar Pakistan, inda suka yi kirarin cewa maharan na ƙoƙarin kutsawa Iran. Mummunan lamarin ya faru ne a yankin Saravan da ke lardin Sista Balochistan mai tazarar kilomita 1360 kudu maso gabashin Tehran, babban birnin ƙasar, in ji kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran a wata sanarwa da ya fitar ta shafin yanar gizon gwamnatin ƙasar. Nasir Kanani ya ce Iran ta yi Allah wadai da wannan aika-aika, kuma tana sa ran gwamnatin Pakistan za ta murƙushe ƙungiyoyin 'yan ta'adda da wurwuri tare da ƙoƙarin inganta tsaron kan iyakokin ƙasashen biyu, sai dai bai yi ƙarin haske ba.
To an jima kaɗan Sarfilu zai sake dawowa da ƙarashin labaran duniya, amma kafin nan bari mu leƙa ɓangaren rahotanni. Wani rikicin ƙabilanci ya ɓarke tsakanin Hausawa da Kuteb a ƙaramar hukumar mulkin Takum ta jihar Taraba da ke arewa maso gabashin Najeriya. Lamarin da ya yi sanadiyar asarar rayuka da raunata mutane da dama. Tuni kuma da gwamnatin jihar ta Taraba ta ayyana dokar hana fita a yankin da lamarin ya auku, kamar yadda wakilin Musa Lisu Lado ya aiko mana da rahoto.
An saka dokar ta ɓacin ne dai sakamakon rikicin kabilanci da ya barke tsakanin kabilu mazauna yankin karamar hukumar Takum jihar Taraban, lamarin da ya yi sanadiyar kashe rai akalla huɗu da kuma jikkata wasu da dama. Kamar dai yadda wani wanda lamarin ya faru a idonsa ya shaida min ta wayar talaho tare da alkawarin ba za a ambaci sunansa ba.
To wato sun tafi ɗauko saniya ne a nan gidan NEPA House da gaban bariki ba soja na Takum. Da suka je ɗaukowa keke NAPEP, bayan sun kama saniyan sun sa a keke NAPEP, wasu suka fito mun suka bi su da wuta. To mai keken shine tsira kasu, yanzu haka ma mun yi zana idan wasu.
Baya ga waɗancan masu cinikayyar shanu da suka kashe mutane biyu a ciki ɗaya tsira, kamar nawa kuma suka sake kashewa, ko dai ba a samu kisa ba tukun bayan wancan?
Akwai kese-kese na nan da yawa. Akwai wanda aka zo aka sake bani report na bakin magabatan a gurin, ya yi alwala angon daka tsalle zai mai da buta, yanzu haka an harbe shi ya mutu shi ma.
Shamsuddin Ilyasu, wadda ke zama ɗa ga marigayi Alhaji Ilyasu Takum, wadda kuwa aka harbe shi da bindiga har lahira sakamakon wannan rikicin, wadda ne masu tambaya yaya suka ji sakamakon wannan rashi na mahaifi da suka tsinci kansu a ciki sakamakon wannan rikicin kabilanci a ƙaramar hukumar Takum.
A gaskiya yanzu haka ma cikin kwanan bakin cikin zaka gida, wallahi tallahi. Yanzu haka gaba ɗaya kowa bar gidan iyayen.
Yanzu misali jami'an tsaro sun kawo muku ɗauki kuwa daga akwai wannan al'amari?
Kawo, amma sun fita, fitan su kenan abin ya faru.
Ko bayan sun zo suka tafi sai kuma suka sake dawa su maharan ko dai?
Eh, maharan suka dawo.
Ko bayan jami'an tsaro sun zo sun tafi?
Eh.
To yanzu wani hali kuke ciki a wannan yanki?
To gaskiya yanzu har da gaske kowa bar gidan shi, yanzu ko ba san me ya faru cikin dare ba.
Yanzu wani kira kuke da shi ga mahukunta?
To yanzu haka ma neman taimakon gwamnati ta zo sa mana hannu, kowa ya samu kuma gidan shi lafiya.
To ko rundunar 'yan sandan jihar Taraban tana da sanin yawan rayukan da suka salwanta sakamakon wannan rikicin? Tambayar kenan da wa SP Usman Abdullahi, wadda ke zama kakakin rundunar 'yan sandan jihar Taraban, wadda ya ce.
A yanzu dai a ɓangaren mu na 'yan sanda mun samu tabbacin rasuwan rayuka huɗu, wadda guda biyu daga cikinsu an tabbatar su Hausawa ne, guda biyu kuma ana bincike ka san ko su wane ne ne.
Wani kira kake da shi ga al'umman Takum?
Abun da muke kira kai shine, na farko al'umma su kwantar da hankalinsu, abu na biyu jama'a su daina ɗaukar doka a hannunsu, ba komai bane in ya faru don mai da martani, a bari hukuma ta yadda shiga tabbatar da abun da ya faru don hukunta duk wanda ke da hannu a ciki.
Yankin Usa da Takum dai yanki ne da aka daɗe ana uwa da makarbiya tsakanin rikicin kabilanci da kuma manoma da na makiyaya, inda mai sauraro ba zai mance ba ko da a kwanakin baya ma rikicin manoma da makiyaya ya barke a yankin karamar hukumar Usa, lamarin da ya janyo shugaban karamar hukumar na riko ajiye mukaminsa, sai kuma gashi lamarin ya yi malale ya shigo yankin Takum, inda ko aka yi asarar rayuka akalla huɗu tare da dukiyoyi da dama. Lado Salisu Garba, Muryar Amurka, daga Jalingo a Najeriya.
To a gaida Lado Salisu Garba. Sashen Hausa ne na Muryar Amurka kuke tare da shi kai tsaye daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Sarfilu ya dawo da karashin labaran duniya.
Jam'iyyar masu ra'ayin mazan jiya ta Firaministan Girka Kyriakos Mitsotakis ta samu gagarin rinjaye a zaɓen ƙasar, amma ba tare da samun isassun kujerun 'yan majalisar dokoki ba a jiya Lahadi don samun kafa gwamnati kai tsaye. Firaministan ya nuna cewa zai nemi zaɓe karo na biyu a wani yunkuri na tabbatar da nasararsa ba tare da buƙatar abokin ƙawance ba. Jam'iyyar New Democracy ta Mitsotakis tana gaban babbar abokiyar hamayyarta, jam'iyyar Syriza mai ra'ayin riƙau, da maki 20 da kusan kammala sakamakon zaɓen da yammacin jiya Lahadi. Sai dai a tsarin zaɓen da ake a halin yanzu na yawan ƙuri'u kashi 40 cikin 100 na ƙuri'un da ya samu har yanzu bai kai ga samun rinjayen kujeru 300 na majalisar dokokin ƙasar ba. Daga ƙarshe, jiya Lahadi sashen kula da lafiya na lardin Gauteng na Afirka ta Kudu ya ba da sanarwar ɓullar cutar kwalara ga har mutum 19 a Hammanskraal, ciki har da mutuwar mutane 10. Afirka ta Kudu ta ba da rahoton mutuwa daga kwalara ta farko a watan Fabrairu bayan da ƙwayar cutar ta isa daga ƙasar Malawi. Ba a dai san adadin cutar kwalara da aka samu a ƙasar ba har zuwa jiya Lahadin, amma lardin Gauteng da ke da mafi yawan jama'a, inda biranen Johannesburg da Pretoria suke, ya fama da cutar. Kwalara na iya haifar da matsananciyar gudawa da amai da rashin kuzari, kuma gurɓataccen abinci ko ruwan sha ne ke yaɗa ta. Idan mai ɗauke da cutar bai samu kulawa ba cikin sa'o'i, ka iya zama ajali.
An samu ɓullar cutar ta ƙarshe a Afirka ta Kudu a shekarar 2008 da 2009, inda aka samu rahoton kamuwar kimanin mutum 12,000 bayan ɓarkewar cutar a makwabciyar ta Zimbabwe. Lamarin da ya haifar da yawaitar kamuwar cutar da ƙasashen waje da kuma yaɗa cutar a cikin gida.
A gaida Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To a ci gaba da rahotannin da muke kawo muku dangane da shirye-shiryen rantsar da sabuwar gwamnati a Najeriya. A yau za mu karkata ne kan abin da masu fashin baki ke cewa dangane da nasarori ko akasin haka na gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari mai ban kwana a ɓangaren tsaro. Ga Hassan Maina Kaina da rahoto na musamman.
As an administration, we have demonstrated commitment to increase the strength of the armed forces.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari kenan ke ƙarin bayani dangane da irin matakai daban-daban da yake ɗauka na ƙara ƙarfin rundunar sojojin Najeriya, ciki har da ɗiban sabbin kuratan sojoji sama da 60,000 cikin wa'adin zango biyu da yi akan mulki. Shugaba Muhammadu Buhari ya yi ta bayanai kan hoɓɓasa da ya yi wurin tabbatar da samar da tsaro a Najeriya. Kuma dama tun can batun tsaron nan shine babban abin da ya kamfe da shi tun ma kafin zaɓen zango na farko a shekara ta 2015. To shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Farfesa Muhammad Tukur Baba ɗan iya mutum biyu mai sharhi ne kan sha'anin tsaro.
Malam Hassan, duk yadda mutum yake so yi wa shugaba Buhari uzuri na cewa lokacin da ya yi alkawuran nan na daƙile rashin tsaro da ke damun ƙasar nan, akwai abubuwa da yawa da ba su bayyano kansu ba, kamar ta'addanci da hare-hare ake kai wa mutane a gonaki, ake kai wa mutane a ƙauyuka da sauransu. Lokacin da ya zo mulki, abin da ya fi addaba mutane shine ta'addancin Boko Haram. Ya fara samun nasara, an samu kuma an ga maslaha a wurare daban, amma abubuwa gaskiyan abin shine yaƙin nan da Boko Haram gaskiya bai kare ba. Boko Haram suna nan suna ta'addanci, suna tada wa mutane hankali, ko da yake ya dan ragu ga a yadda muke jin su a labarai, amma dai har yanzu ba daƙile su ba.
To sai dai kuma Farfesa Khalifa Dikwa da ke zama Shatima Ilmuye na Borno da Dikwa na ganin ƙasashen waje ne fa ke yakar Najeriya, domin Boko Haram a yanzu sam babu ita.
Najeriya tana fada da ƙasashe ne, musamman ma kasa guda ɗayan da kowa ya santa, tana gani in Najeriya ta zauna lafiya to ita duniya ta tashi mata. Yanzu shugabancin kasa wanda zai zo, in hankalinsu bai doka ba, suna iya ce ta'addanci sunan Boko Haram, amma Boko Haram ainihin ta an kashe ta, ta kare tuntuni. Babu ita. Saboda haka kasuwanci ne ake gani ainihin sa Boko Haram da akida ta addini ne. Yanzu sirri ya fita, ba abin da ya hada da addini.
Dr. Faruk Bibi Faruk na Jami'ar Abuja ga yadda yake kallon sha'anin tsaron.
Haka sai a kalli shi Janar Buhari a lokacin shi, rayuwar jama'a a kare take, dukiyoyin jama'a a kare suke, mutuncin jama'a a kare yake. To idan ka samu kaiwa kanka ansa akan wannan, sai kai masa hukunci akan me yayi a tsaro. To idan ka ga abin bai inganta a tsaro ba, to kwata-kwata gaba ɗaya duk abin da ya na mulkinsa ya faɗi a warwas.
To kowane hasashe ƙwararru ke yi dangane da yadda makomar tsaron za ta kasance a hannun gwamnatin shugaba Bola Tinubu? Ga tsohon hafsa a rundunar sojan Najeriya.
Sunana Menjo Muhammad Lawal Yakubu, retired. Wato hasashen da ake, insha Allahu za a ba mara kunya. Ita gwamnati, wato ko da gida ɗaya kuka taso, ba maganin fati ɗaya ba ko jam'iyya ɗaya, da za a ce kun taso gida ɗaya, wa da ƙane ne, wannan wa ya zo gwamnatin sai ya wuce, ta ƙane ta zo, za ta iya zama daban da ta wani, saboda abu ne wanda yake fitowa daga ainihin wato zuciyar shi shugaba.
Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
Ta gaida Hassan Maina Kaina, kada a manta wannan shiri na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Kafin mu ci gaba, ga wannan saƙon.
Sashen Hausa na Muryar Amurka na farin cikin sanar da ku cewa zai gabatar muku shirye-shirye da rahotanni na musamman iri-iri a kan shagulgulan ranar 29 ga watan nan na Mayu na sauya ragamar mulkin Najeriya daga shugaba Muhammadu Buhari zuwa shugaba Bola Ahmed Tinubu.
Yaya mutanen Najeriya ke auna nasarori ko kasawar shugaba mai barin gado Muhammadu Buhari cikin shekarunsa 8 kan karagar mulki?
Waɗanne irin ƙalubale ne ke jiran sabon shugaba Bola Ahmed Tinubu?
Menene tunanin 'yan ƙasashen da ke makwabtaka da Najeriya game da gwamnati mai tafiya da mai shigowa?
Waɗanne irin matsaloli ne Buhari zai barwa Tinubu?
Yaya kuma Tinubun zai tunkare su?
Duk waɗannan na cikin abubuwan da za ku ji suna zo muku a shirye-shiryenmu na rediyo da talabijin da kuma shafukanmu na sadarwar zamani wato intanet.
Ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na Muryar Amurka. Kada ku yarda a baku labari.
Sashen Hausa na Muryar Amurka.
Duniya a tafin hannunku.
To madalla, yanzu kuma ga shirinmu na gaba, wato Ciki da Gaskiya.
Jama'a, salamu alaikum. Masu sauraro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukatun waɗanda ke zargin an zalunce su. Yaƙi da cin hanci da rashawa, bin haƙƙin ma'aikata da ke aiki da waɗanda suka yi ritaya, har ma da rikicin gadon marayu. A yau za mu kamo kashi na ƙarshe a zargin batun cin zarafi da tsafin ma'aikatan cibiyar gyara ɗabi'a ta nakasassu a birnin Abuja suka yi. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. Masu sauraro, bayan zargin rashin samun alawus ɗinsu na tsawon watanni da tsaffin ma'aikatan cibiyar gyaran ɗabi'a ta nakasassu da ke birnin Abuja suka yi, sun taɓo batun gallaza da cin zarafin mata da ke faruwa a cibiyar.
Ɗaya abin da muke gani a center shine muna jin korafi korafi ne cewa ana ma yara fyaɗe, ana ma yara fyaɗe. A kowace yarinya da ake ce mata Momi tana zama a Karmajiji. Lokacin da aka kama ta da mamanta tana karama sosai, sai aka zo sai ba da belin mamanta, saboda duk mutumin da aka kawo yana ba da beli ne yana karɓan kuɗi. In ya karɓa kuɗi sai ya ba da beli ma relative din mutumin. Sai ita aka ajiye ta, sai aka sa ta a wani primary school ana kiran shi Model Primary School Bwari, under Bwari Area Council. Tana zuwa makaranta, tana zuwa makaranta, sai muka gane cewa shi yana ma yarinyar nan fyaɗe. Matan shi ma ta taɓa ba da testimony cewa yana ma yarinyar fyaɗe.
Yana yi mata fyaɗe ne ko yana neman ta?
A karama ce, saboda ita bata kai shekara 12 ba ma. To duk ko da ita yana neman mutum ne, ya yi amfani da mutum da bai kai shekara 12 ba da ake kira minor a social welfare, da ya zama fyaɗe kenan.
Yawa, to ci gaba da bayani.
So banda wannan kuma akwai wasu mutane da in aka kama su sai a bar su da yunwa, gaskiya tsakani da Allah. A bar su da yunwa, ba a buɗe su a cell din, suna kashi a cell din, suna fitsari a cell din. Wasu lokacin aka kama sai a caje su, a ƙwace kuɗi a gurin su, wani zobe, wuka da sauransu da suke yawo da shi sai a zubar, amma kuɗin sai a riƙe. In an zo an belin din su, ko kuma wata rana sun fasa burglary, sun yi tsalle sun gudu, kuɗin su shi principal ya ci kuɗin su kenan da sauransu da abubuwan, a bar su da yunwa da sauran. Wasu suna mutuwa. Akwai yarinya da ake ce mata Blessing, ita ma ta mutu a center ne. Akwai Blessing Solomon ma, Blessing biyu suka mutu a center.
Mene sanadiyar mutuwarsu?
Nu muna ganin sanadiyar mutuwansu da torture ne da kuma a yunwa. Abin da yake kashe su kenan a center.
Ba abinci ne a center?
Ana kawo abinci wani lokaci durin safilan sai a ce ba an rubuta abin nan kuɗi, FCT bata su kuɗi ba tukun.
Kamar dai yadda aka ji wannan zargi daga mai magana da yawun tsafin ma'aikatan biyar, shugaban cibiyar Comrade Bala Musa ya mayar da martani. Ga abin da ya ce.
Domin makaranta banda akwai abin da suka faɗa, sun zarge ka da cewa ka tsane su ne saboda sun zama maka kamar kadangaren bakin tulu, suna hana ka wasu abubuwa na cin zarafi, shi yasa ka baka ba da goyon baya ko in ce baka ba da shaidar a biya su kuɗin su ba.
Abin da yake faruwa, dukkansu ba wanda ya kama kusa da ni. Kuma na gaya maka guda biyun nan da suke wannan abin, da shi Aminu da Umaru, dukansu kanne na ne. Kanne kuma na can baya, in banda kaddaran wannan abin ko a gida ba ɗayansu da sai zo ya zauna inda nake zaune. Saboda haka maganan ni su ci kashin baya ko kuma su zama kanan garin bakin tulu a gare ni, wallahi tallahi ba su isa ba. Dukansu in all ramification. Kuma abin da nake so ka gane shine ba su ba, waɗanda suka fara aikin tare har yanzu suna gidan nan, har yanzu suna nan suna aiki a gidan nan.
To in haka ne, Man Bala, me zaka ce kan zargin da suke cewa ana cin zarafin yara a wannan cibiyar a ƙarƙashin kulawarka.
Eh, to watakila su suke cin zarafin su, shi yasa nace maka da za ka zo ne, ai har yanzu akwai yaran, akwai wanda suke nan suna receiving training, sai ka tambaye su wa ake cin zarafin su, ko kuma ma'aikatan da sun san su suna nan tare, suna nan har yau. To kaga shi yasa nace maka da zuwa za ka yi ka samu complete information.
Ai ma ai Bala, ai da kai nake magana kai tsaye. Akwai don a fito da abubuwan da duka suka faɗa kamar da amsa, sun ce akwai har ma akalla wasu ma da saboda cin zarafi akwai wanda suka rayu asaran tsaron su ma, akwai wanda suka mutu.
To watakila su suka kashe su. Watakila su suka kashe su.
Menene kai mai martanin ka game da su mutane mutum biyar din akan kai kan sun daina aiki shikenan, ba yadda za a yi a samu a biya sauran kuɗin ko a dawo da su, shikenan magana ta ƙare a ɓangaren ka?
Ni ai ni ba na ɗaukar ma'aikata. Ni na ba da shawara in recommend ne. In an ɗauka shi kenan, ba ɗauka ba ba abin da zan yi. Don ni ba ni da izinin in ɗauki mutum aiki. Saboda haka ban da izinin da zan kore shi.
Eh, ma'ana akwai wani recommendation, shawari da zaka rubuta yanzu misali a ce a dawo a ce a sulhunta, a ba su haƙoƙinsu, akwai abin da zaka iya a kai?
Wai za an taɓa biyan mutum hakkin abin da bai yi ba? Kafin wannan mutanen, kafin auditor ɗin nan ya zo, sun daina zuwa aiki sama da shekara guda. Ni sai in ɗauke ɗaure gindin a biya ka abin da ni na sani baka yi ba.
Mambala, sun ce a ƙarshe sun ce ka gwanance wajen magana, in dai magana za a yi da kai, in dai da baki ne ko ma menene ake zargin ka, za ka iya kare kanka. Me za ka ce kan wannan?
A wajen gaskiya kenan. Amma ƙarya mutum makarici ne, duk yanda aka yi za a kama shi. Abin da baya karewa kuma ba a ƙure shi ita ce gaskiya. Amma ƙarya ka duk iya maganar ka ana iya kama ka.
Domin rufe shirin ta hanya ƙwaƙwara da za ta kai ga samar da maslaha don gaskiya ta yi halinta. Shirin Ciki da Gaskiya zanta da babban sakataren hukumar ta Abuja, Injiniya Shehu Hadi Ahmad, wanda ya ce matakar an gano ma'aikatan na da gaskiya, to za a bi kadinsu bisa matakan ba sani ba sabo. Kan ka'idar aiki na ministan Abuja, Muhammad Musa Bello.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ko da ke wannan bayanin da ka zo da shi ko kake ɗauke da shi abu ne wanda ya shafi akwai wata hukuma da a nan ƙarƙashin gwamnatin birnin tarayya ɗin, wato akwai sakatariya da muke kira na Social Development Secretariat, wato hukuma da ke kula da abubuwa na tafiyar da mu'amala da jama'a, su ke da hurumin wannan abin da ya shafi kulawa da wannan makaranta. Da kuma meye ne wannan wanda suke da korafin ko sun samu matsala da wannan makarantar ne, a hukumar su akwai shimfiɗan yadda za su bi kadun kuma ko kuma abin musu kadun wannan. Shawara da zan ba da shi ne, in sun samu matsalan da makarantarsu, yana da kyau su kawo koke wa a nan hukumar kula da wannan sakatariya na Social Development Secretary a nan headquarter kenan. Idan su samu yin hakan ne ba a samu dama ba, ministan birnin tarayya, Minista Malam Muhammadu Musa Bello, mai sauraron abubuwa da suka shafi koke-koke na jama'a ne, kuma mai bin kadun hakkin al'umma ne, musamman waɗanda Allah ya ɗora masa bin kadun wannan ɗinsu mazauna birnin tarayya na Abuja, da kuma abin da hakkin tafiyar da ofishin minista na birnin tarayya ya ɗora masa. So ina ga su samu su rubuta bayanin da zai iso ga shi minista cewa ga matsalar da suke da shi da inda suke aiki, ga kuma yadda aka gudanar da aka ɗauki matakai a kansu. Minista na tabbata na imani zai ba da wannan ɗin cewa a je a binciki wannan abu, a kawo masa cikakken menene yake faruwa a wannan wurin. Idan ya zo ya tabbata laifi ɗin daga gare su ne, in sun yi sa'a laifin bai kai na kora ba, zai kalle ta da idon rahama ya ba da. Idan kuma abu ne ya tsananta ya kai ga haka, wallahi mutum ne wanda zai kira su a gabansu ya faɗa musu, hakika bayanin da kuka kawo min ba haka yake ba, ga abun da bincike nuna gaskiyar magana. Saboda haka in ya kai ya tabbatar da wannan matakan da aka ɗauka a kansu haka yake, zai faɗa musu. In ya samu Saɓanin haka, ina tabbatar maka zai ba da umarnin a je a sake tsarin da aka ɗauka ko hukuncin da aka ɗauka a kansu, zai iya watsi da shi ya ce wannan. So ina ba su shawaran su nemi inganta menene ainihin koke-kokensu. Kai ni in ma suna da wannan su zo, zan ƙoƙarin in sadar da su da wannan jami'a wata Hajiya Hadiza Kabir, ita ce sakatariya, mato matsayin kwamishiniya kenan na wannan hukuma na kula da jin daɗin jama'a na ke birnin tarayya. Zan iya sadar da su su samu ta samu sauraren su da kunnen rahama, kuma za ta bi kado har in abin da bai wuce wannan ɗinta ba za ta iya ƙoƙari ta ɗau gyara a kai.
Wato injiniya, akwai abin da suka faɗa cewa farmaton da suke yi ne na abubuwan da ba su dace ba a makarantar ta sa shi shugaban makarantar ya tsane su har ya ɗauki mataki a kansu. Shin kuna zuba ido ko sosai kan wannan makarantar?
Ai zan iya faɗa maka ba tare da wani kokwanto ba. Ba wannan makaranta ba, duk makaranti da suke ƙarƙashin kulawa da shi ma wani sakatariya kenan na kulawa da makaranti a birnin tarayya, education secretariat, sakatariyan kulawa da duk harka na ilimi a birnin tarayya. Da su da haɗin gwiwan wannan sakatariya na social development dole suna sa idanu kan dukkan makaranti. Duk inda aka samu saɓanin tafiyar da abubuwa yadda ya kamata, ana ɗaukan matakai a kai.
Wato da taƙaice mutane su kwantar da hankalinsu su sake yunkuri kamar yadda suka yi a baya, za a bi kadunsu.
Insha Allahu.